العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Asabar, inda muke nazari a cikin ilimin almiraf a wannan masallaci na Juma'a na Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a ƙasarmu Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna da nesanta al'umma daga shirka da ɗariƙun sufaye da bid'o'i da miyagun ayyuka na haram da sauran miyagun ayyuka da ɗora mutane akan ayyuka da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni manzonsa Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama ya yi bayani da kuma ƙara sharhi. To muna addu'a Allah ji ƙan malam, sauran magabata da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa, na da da na yanzu, Allah ya kai rahama kaburburansu, ya sa sun huta, ya yafe musu kurakuransu. Jagoran wannan ƙungiya, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ya masa taimako da gudunmawa da kariya, ya kare shi, ya kare dukkan mataimakansa, malamai, gudanarwa, agaji, masu taimakawa da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayi, masu taimakawa da shawarwari da hikimomi daban-daban. Muna addu'a Allah ya sanya mu a aljanna, Allah ya fahimtar da mu abin da ba mu fahimta ba, abin da muka fahimta Allah ya ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. To, muna cikin wannan babi na alhajab, wanda muka yi tarifin alhajab fil lugha al-arabiyya, sannan muka yi tarifin alhajab a fahimtar ilimin gado. To mun san dai kamar yadda muka ce hajab ya kasu kashi biyu: akwai hajabul nuqsan, akwai hajabul hirman. Hajabul nuqsan shine a cire mutum daga wani rabo ya koma na ƙasa da shi. Kamar misali, a cire miji daga rabi saboda ba ɗa, matar da ta rasu ba ta da ɗa, za a ba wa miji rabi. Idan da ɗa, a cire shi daga rabi ya koma 1/4, rubu'i. Ko mata in ba ɗa ta gaji rubu'i, inda ɗa ta gaji thumuni. Wannan shine ake cewa hajabu nuqsan, ragewa, tawewa. Akwai hajabul hirman, hajabi ko kariya ta haramtawa gaba ɗaya. Kamar idan akwai uba, kaka ba zai gado ba. Idan da uba, uban uba ba zai gado ba. Idan da ɗa, ɗan ɗa ba zai gado ba. Idan da ‘ya'ya, ‘yan uwa ba za su yi gado ba, da baffani da sauransu. Ana ce masa hajabul hirman, kariya ta haramtawa gaba ɗaya, an haramta musu. Ina fata mun yi wannan. Sannan mun yi waɗanda ake karewa ɗin.
Mun fara al-mahjubuna min rijali, mun yi ta na kun yi shiru fa jama'a. Rayuwa ko? To, bismillahir rahmanir rahim. Muna rubuta date kuwa, yau nawa ne?
Yau 20 da goma ko?
Eh.
10 ga wata.
Eh?
10 yau daidai. Namu kuma 23.
Eh, 23 Safar. Ta kamar yadda muka ce, almahajubuna min rijali, nan za a tashi? Min dhukuri, to min dhukuri min rijali, to shikenan na yadda. Waɗanda ake karewa a maza. Ta waɗanda ake karewa a maza, hajabul hirman, karewa ta haramtawa, sam-sam ba za su samu komai ba. Suwaye? Alif, aljaddu sahih, ingantaccen kaka, abul abi kenan, in baka san ingantaccen kaka ba, uban uba. Ya hajubuhul abu, uba ya hana shi gado. Ga uba ga uban uba, to uban uba ba zai gaji jikansa ba, sai dai uban ne zai gaji ɗansa. Wal jaddul qaribu yahjubul ba'ida, kaka na kusa ya kare kaka mai nisa. Idan muka ce abul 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 abi, uban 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 uba. Yayi. Bisa kaddarawa uban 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 uba in ta ɗauro wannan shi ma wannan uban abul abi, kaga kaka ne shi ma uban uba. To wannan kuma uban wannan ne, wannan kuma uban wannan ne. To bisa kaddarawa idan aka zo aka ce babu uba abun, babu uban, babu, ya mutu, uban uban ma ya mutu, uban uban ma ya mutu. To wannan zai yi gado, na can ƙarshen zai yi gado. In dai waɗannan babu su, ina za a samu irin wannan ɗorin? Amma dai shari'a sai mu rubuta kuma mu faɗa, ko ba haka ba ne? To amma kaga wannan ma ai kaka ne ko? To shi wannan kaka ai shi ya fi kusa da mamaci fiye da wannan. To wannan kaka na kusa da mamaci ya kada wannan kakan na nesa da mamaci. Kakan kusa ya kada kakan nesa. Shi ne abin da ya faɗa maka, ya ce maka waljaddul ƙaribu ya hajibu aljadda alba'ida. Na fata an gane. Ba'un, al'akhu shaqiqu, ɗan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya kuke da shi, Ya hajibuhul abu wal far'ul warithu al muzakkar. Dan uwa uwa ɗaya uba ɗaya, uba ya hana shi gado, haka ɗa namiji ya hana shi gado. Shi yasa ya ce maka alfar'ul warithu almuzakkaru lal mu'annas, banda ya mace mahama nasala. Idan ɗan namiji ne duk yadda ya yi nisa to ya hana ɗan uwa gado. Ma'ana ɗan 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 ɗa in ba waɗannan to ya hana ɗan uwa shaƙiƙi gado.
Ɗan ɗan ɗa.
Ɗan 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 ɗa komai nisa ma Alaji kai ta faɗa masai ka gaji in ta ɗauro.
Kashi huɗu ke.
To in dai da akwai, kaman ka ce ibn, wai abin yake ƙariya da wuri haka ko ƙararren kuka kawo?
Daren ya bushe ma.
A'a, a rufe kuma ba zai bushe ba.
Amma wani lokaci in ana rubutun haka yakan ɗauke bakin.
A'a, a nemo wani dai kawai.
Wannan ba zai yi.
Wato ibnul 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 ibni in akwai, to ya hana wanka ko ƙaninka gado da kuke uwa ɗaya uba ɗaya.
Uwa ɗaya uba ɗaya.
Eh, eh.
Banda wanda kuke ƴan uba.
Saboda haka in ka ce ibnul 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 ibni in akwai, bari mu yi misali da ku. Alhaji shine, bari mu faro ta can, shine uba, kai ne ɗa, ga babanka, ga kakanka, ga kakanka na biyu, ga kakanka na uku, kakanka na huɗu, kakanka na biyar, kakanka can ga nan na ƙarshe.
Ba ɗan ɗan ɗa ba za a yi ba ba.
Eh, to za mu ce ɗan ɗaɗin tunda mun gama da kaka, sai mu ce kai abu ya kai ne kaka, wannan ɗanka ne, kai kuma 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 wannan ɗanka ne. Kuna ji ko? To in bisa ƙaddarawa ana maganan ne kai ka gaji babanka, ka gane?
Babana.
To idan babu kai, to ɗanka zai gaji babanka. Idan babu ɗanka, ɗan ɗanka zai gaji babanka. Idan babu shi, ɗan ɗan ɗanka zai gaji babanka. Idan babu shi, ɗan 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 wannan. Idan babu shi, ɗan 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 ɗan. In babu shi, ɗan ɗan, komai nisa.
To malam Allah ka samu wannan ne malam.
A to amma dai karatu ba sai a faɗa ba.
Amma ni malam kar mace ta shiga tsakani.
Kar mace ta shiga, banda mace.
Banda mace a tsakani.
Kun gane? Saboda haka shi yasa ya ce maka Ibnu, domin wa tasqutul ikhwatu bil banina, bai ce bi auladi ba, bil banina, ɗa ƴaƴa na maza, banda ƴa mace. Ina fata an gane.
Ba gane dai malam.
Ta jim al'akhu li abin, ɗan uwa da kuke uba ɗaya kawai, ya hajubuhul abu. Ah, to uba ya kare shaƙiƙi ma bare li abi? Ko ba haka ba? Ya kare shaƙiƙi ma bare li abi. Saboda haka wal far'ul warithul muzakkar, to far'ul warithul muzakkar ya kada shaƙiƙi ma bare li abi. Wa yahjubuhu al akhu ash-shaqiqu, shi wannan akun shaqiqu da aka kada shi ɗazu, shi kuma ya kada li abi. Eh, Ya kada li'abi shi kuma. Wal ukhtu shaqiqatu, haka ita ma ‘yar uwa shaqiqiya ta kada ɗan uwa li'abi. ‘Yar uwa, ‘yar uwa shaqiqiya ya kada shaqiqiya.
Shaƙiƙiya.
Haythu ma tu'assibu ma al-ghairi, ko shine ko lokacin da ta zama ko hina ma ne ko hina ma tu'assibu ma al-ghairi, a lokacin da ta yi asibci ma al-ghairi. Mun san asibci ma al-ghairi mata ne, duka duka mata ne. Dalun al-akhu aw al-ukhtu li ummin, dan uwa ko ‘yar uwa li ummiya. A gane ko wanda kuka haɗa uwa ɗaya kawai. Ya hajibu humal aslul warithu al-muzakkar. Uba shine aslul warithu, uba ko kaka, ko da ba maganan kaka muke ba, kaka suna iya gado da ‘yan uwa in an zo babinsu. Muna maganan al-aslu al-warithul muzakkar shine uba namiji. To uba namiji ai ya kada shaƙiƙi ma, ya kada li'abi, to kuma bare li ummi. Eh? Wa yahjibuhuma al-far'u al-warithu. Haka ɗa namiji da ko mace ya kada wannan al'akhu li ummin ko ukhtun li ummin. Eh. Kabni kal ibni wa ibnil ibni, kaman ɗa in ba ɗan ɗan ɗa, wal binti ko ya mace ce ta kada su. Eh. An gane ku tunda wato ‘yan uwa ne, ina fata an gane ‘yan uwa ne li ummi. Wa bintil ibni, haka ‘yar ɗa ta kada su don ita.
Malam Alon zai faɗi.
Mun gane jama'a. Aha, ha'un ibn al-ibni, ɗan ɗa ya hajibuhul Ibnu, ɗan ɗa ɗa ya hana shi gado, ko ba ka ba ne? Jika zai yi gado ga ɗan mamaci, ga uba, ga ɗa, ga jika. Alhaji Abuya ne uba, Malam Suleimani ɗansa, Malam Yakubu jikansa. Yawa ko? Za a canja zaman ɗan. To Allah da ikonsa, kuna ji ko? Lokacin da
Alhaji Sule.
lokacin da Alhaji Abu ya rasu shi kaka, lokacin ma ɗansa ya mutu kafin ma ya mutu, sai ɗan ɗansa, sai Malam Alarama.
Malam Yakubu.
Eh, to saboda haka shi Malam Yakubu shi ne zai yi gado a matsayin ɗan ɗa. Hukuncinsa hukuncin ɗan ɗa. Hukuncin ɗa. Hukuncin ɗan ɗa, hukuncin ɗa ne.
Nan abun da kake magana, kana magana ne akan ɗa ya kare jika.
Eh. Eh, shi ne, yawwa, eh, gaskiya ne. Cewa tunda a nan idan akwai ɗa ba dama jika ya gado, shi ne gaskiya ne. Ga Malam Suleiman, Malam Yakubu ba zai gado ba, ba zai gaji Alhaji Ismaila ba. Ka hana shi gado. Mun ana fata mun gane. Sai ina wal ibnul qaribu yahjubul ibna al ba'ida. Wal ibnul qaribu, ɗa na kusa, yahjubul ibna al ba'ida, ya kare ɗa mai nisa.
Wane ne ɗaya na kusa, malam?
Yawwa, ɗa da ka haifa shine ɗan kusa.
Na'am.
Wannan ma jikanka ma sunansa ɗanka a shari'a.
Na'am. Haka.
Amma da ɗanka da ka haifa da ɗan ɗanka wa ya fi kusa da kai?
Ɗana.
Yawwa, to ya kada jikanka.
Kenan
Ba ya kare da
Baffa kuma? Ba maganan baffa muke ba fa. Ka gane tsaya, ga uba ga ɗa ga ɗa, ka gane ko? Sai ce maka ibnul ibni, ɗan ɗa ya hajubuhul Ibnu, shikenan. Ɗan ɗa ga ɗan ɗa, to wannan ya kare wannan.
Haka ne.
Ina maganan baffa agu?
A to ai shi wancan ɗin babban wannan yaron ne.
Ya zama bakon Usmanu.
Kai tsaya malam, wannan uba ne, wannan ɗa, wannan jika, akwai baffa agu?
Babu a wajen faɗinsu.
A wajen?
Faɗinsu.
To sai a ina ake samu?
Sai wajen ma'anarsu. Ɗan ɗa, ɗa ya kare shi, haka aka karanta nan.
Eh, shine.
Yawwa.
Ai ba mu zo gun baffa ba tukun.
To shi kenan.
Ai ba mu zo, muka ce ɗan ɗa, ɗa ya hana shi gado. Ai da shi na fara shimfiɗan nan. Na ce uban uba, uba ya hana shi gado, ɗan ɗa, ɗa ya hana shi gado.
Na gane, Allah ya saka.
Hajabul isqati.
Na gane. Na.
Sai ina? Wawun. Ibnul akhi shaqiqi, ɗan ɗan uwa shaqiqi, yahjibuhu al abu wal jaddu. Ɗan ɗan uwa shaqiqi, uba mahaifi ya hana shi gado, kaka uban uba ma ya hana shi gado. Wal Ibnu, haka ɗa ɗa ya hana shi gado. Wabnul ibni, ɗan ɗa ma ya hana shi gado. Wa yahjibuhu aidan, kuma ha'ilau al-akhu shaqiqu yahjibuhu, ɗan uwa shaqiqi ma ya hana shi gado. Wal akhu li abin, haka ɗan uwa li abi ma ya hana shi gado. Ɗan ɗan uwa shaqiqi, ɗan uwa li abi ya fi shi ƙarfi, don wannan haihuwa ta yi ƙasa, duk da cewa wancan shaƙiƙi ne, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, to ɗan uwa li abi ya kada shi. Jama'a muna gane karatun nan ƙwarai? Na? Ban ji ba. Eh, haka ne, haka ne, haka ne. Zayun. Ibn al-akh li abin, ɗan ɗan uwa li abi, yahjubuhu al-abu. Ah, to ɗan ɗan uwa shaƙiƙi ya kore shi bare, uba ya kore shi bare ɗan ɗan uwa li abi. Wal jaddu, haka kaka ma ya kore shi, kaka ya kori ɗan uwa shaƙiƙi ma, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi. Wal Ibnu, haka ɗa, wabnul ibni, da ɗan ɗa. Wal akhu shaqiqu, ɗan uwa shaƙiƙi ma ya kore shi. Wal akhu li abin, haka ɗan uwa li abi ma ya kore shi. Wa ibnul akhi shaqiq, haka ɗan ɗan uwa shaqiqi ma ya kore shi. Eh, jama'a mun gane? Ha, ko mu tsaya haka?
Za mu ƙarasa al-mahjubuna min al-nas.
Me ra'ayi? Shi wannan karatun ya jama'a, yawa haddace shi za a yi, kuma mun gama insha Allah ga baitoci, ga baitocin rahabiyya da yake magana hajab don sauƙin hadda. Insha Allah ta'ala in muka gama, ba su da yawa, ba su wuce 10 ba, su ma dole mu haɗa mu haddace, don tabbas in mutum ba haddacewa ya yi ba, sanin cewa wane ya kada wane yana da wahala. Bayan fahimta kenan, bayan an fahimta a haddace. To mu karasa? Ya kuna shiru?
Masu shirin na malam ƴan uwana ne.
Eh?
Masu shirin na ƴan uwana ne.
Yawo, Allah ya maka albarka alkali. Alkali ya faɗi gaskiya, saura sun ya yanke hukunci. Allah saka da alheri alkali. Tun ba je ko ina ba ya ce ana gabar da yamma, kudu da arewa. To, kamar yadda na faɗa, shi al'imamin Rahabi rahimahullahu ta'ala Abayati yayi ko kuma mu yi tambayoyi tukunna in kuna da su.
Ni a wannan jim ɗin.
E jim ya ce Faɗi mu ji.
Ƙara fassara mini. Yawwa. Ya ce al'akhu li abi.
Al'akhu li abin, ɗan uwa li abi.
Yahjibuhu al-abu.
Uba ya hana shi gado. Wata suqudul ikhwatu bil banina wa bil abil adana.
Wal far'u al-warith.
Haka ɗa ya kore shi, shine far'ul warithu.
Ya kori shi akhu li abi.
Yi mana.
Sai ya ce wa yahjibuhu al-akhu shaqiq.
Haka ɗan uwa shaƙiƙi ma ya kore shi.
Na'am. Wal ukhtu shaqiqa.
Yar uwa shaƙiƙiya ma ta kore shi.
Duka yana komawa zuwa.
Eh, yana koma, eh. Na'am. Jama'a, akwai mai tambaya?
Ne yar uwa shaƙiƙiyan kace idan akwai wanda za su haɗu.
Mu'assibi.
Yawwa, wanda za su
Asibai, eh. Sharaɗinta kenan ita. Na'am. Amma ka gane karatun? To, mu je, mu je. Insha Allah ya gane wai. To, yanzu idan mun gane me abin yi, a kashe wani mai sauƙi-sauƙi, ko akwai mai mata huɗu a nan? Mu ɗebo ta gaba ɗaya. Kai ne? Naka nawa ne? Biyu. To, tambaya ce? Bismillah. Amma ina takaddarka? Kai mana tambaya a cikin takaddar tukunna. Sai in ka gama gane takaddar. Yawa, to ba mai huɗu, ina mai uku? Na? Alhaji, kai kaɗai ne a nan? Kai jama'a, mu dage don Allah mu iso shi. Mu dadda. Ta. Na? A in ka ƙara aure za ka ƙara gona, ai akwai gonar ai. Akwai gonar ai, na ƙara aure a ƙara gona. A dajin ƙasar nan ai da yawa. To, na'am? Ga mai uku ko? To, kafin mu je mu kashe mai huɗu, bari mu kashe mai uku tuku. Ko? To, zaujatun, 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 ma ‘ya'ya fa, ko akwai uwa da uba? Uwa da uba. Uwa, akwai uwa? Ta, ummun. Sai mu ƙara zaujatun mu ɗaya nan. ‘Ya'yan fa? Maza shida. Ibnu, ibnu. Allah ya musu albarka. Amin. ‘Ya'ya mata nawa? 14. Allah ya musu albarka. Sai dai wannan, sai dai mu ce 14. Banatun. Zai kun gane? Allahnmu ya yi maka kaɗan. Allah ya ƙara albarka. Irin wannan 'ya'yan in ba ka bar abu mai ɗan dama-dama ba, ba za su samu komai ba. Ta uwa na da 1 bisa 6. Malam, kana ji na? Matanka na da 1 bisa 8. Sauran 'ya'yanka asibai ne. Za su raba sauran. Ko za ka dawo ta nan da yake kai aka kashe? Ka riƙa gani kana muna tambayar ka. Yawa. Yawa. To a nan Mama tana da 1 bisa 6, matanka na da 1 bisa 8. Me yasa take da 1 bisa 6? Saboda akwai ‘ya'ya. Dama ita uwa in akwai ‘ya'ya za ta tashi daga 1 bisa 3 ta koma 1 bisa 6. Haka idan akwai jam'un minal ikhwa li'abin aw li ummi aw shaqiqa aw mukhtalitin, za ta tashi daga sulusi ta koma sudusi. Matanka kuma suna da 1 bisa 8 saboda me? Saboda akwai ‘ya'ya. To yanzu matsalar me nawa ce kai da aka kashe?
Matsala ta 22.
Me yasa?
Saboda babban lamba takwas ya haɗu da ya shigo nan.
Yawwa, David ya faɗa ya ce na'ul awwal, babban lamba daga na'ul awwal ta shaɗu da na'ul sani ko? Saboda haka 24 ita asalin matsala kenan. 24 a raba da shida. Hudu hudu ko? Ta huɗu. 24 a raba da takwas. Uku. A cikin 24 an ɗau bakwai. 24 a ɗauke bakwai saura 17, bakwai biyu 14. Haka ne? 17 za a raba wa ‘ya'yanka su waɗannan matanka ɗin da yake har nan su ne za su raba wannan uku. To 17 za a raba wa ‘ya'yanka ɗin da maza da mata. ‘Ya'yanka 14 mata, sai mu ce 15, 16.
Ga 12 kawai malam. Ga 12 ga
A'a, tsaya mana malam. Ai ba kai aka kashe ba. Malam yana gani? Yawwa. ‘Ya'yanka mata 14, sai mu ce 15, 16. Lizzakari mithul hazil unthayin. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 26. 26 abin da za a raba musu 17 ne. Zai yiwu? To mu ɗauko yawansu. Ko da su wannan sun riga sun fita matan tun da uku ne. Mu sa musu kowa ɗaiɗai kawai ko? Kun gane jama'a? Ba su uku ba ne? Shi kenan abu ya tafi daidai. To, su nawa ne nan muka ce adadin ru'us?
26.
Sai mu ce sau wannan mu gani. Na'am? Na'am? Jai 624? Haka ne?
Eh, haka ne.
Tabbas?
Haka ne tabbas.
To, 16 muka ce ko na?
26.
26 sau huɗu.
2490.
Na'am? Nawa?
A'a, 26 sau huɗu kace.
Ashirin.
Sau huɗu, 104.
Yawwa, 104. 104. Sau ɗaya, 26. Sau ɗaya, 26. Sau ɗaya, 26.
Tara waɗannan.
Saura nawa idan muka haɗa waɗannan? Waɗannan a haɗa mun su? A ɗauke a cikin wannan. Eh? Ya saura? Wannan 78 ne ko? A ɗauke a cikin 124. 78? Kace? Hudu a ɗauke takwas, 14 a ɗauke takwas, huɗu, 6. Nawa? 4, 5. To yanzu wannan haka ne kun buga? A'a, ina waɗanda suke bugawa? To na tuɓe ku waɗanda na bawa aiki, na tuɓe su yau. Zan naɗa sabi guda uku wanda za su iya bugawa da sauri.
Ni dai na tara na waɗannan.
Me kai malam?
Gashi ɗari yawwa.
Shi bai yi komai ba da aka kashe ɗin.
Yawwa, a cikin 600 da biyun nan, 624.
Me kai? Da 24. Aka ɗauke
In aka ɗauke Da 82.
Ina yake 182?
Shi ne rabon waɗannan.
Shi ne wannan aka tara.
Aka ɗauke a cikin wannan 600 da.
Sai ya zama nawa?
To shi ne za mu gani.
440? Eh? Ban ji ba.
442.
442? To, wancan ya yi kuskure kenan. To, 442 shine na asibai ko? To, zai rabu da yawansu.
Bari mu gani 26 ba?
Su lizakar misal hadal unsa yana ma za ka ƙirga ko? 17 bakwai? To, kai namiji kana da 17 sau biyu. 34. Wannan ma 17 sau biyu. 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 To, nawa ya sauran?
Ɗaya, biyu, biyar, shida. Sauran 17 bakwai, guda 14, 17 bakwai.
17 bakwai. To, nan suna da 17 bakwai sau ɗaya ɗaya.
Yawwa, kowace ɗaya.
Dukkansu. Kowace ɗaya a cikin 14n nan tana da 17 bakwai sau ɗaya ɗaya.
Suna da 17.
Eh.
In aka haɗa ya yi?
Ya yi.
To, me ka bari? Malam, me ka bari da ka tashi daga aiki? Me aka bari?
Allah.
Na? Amma dai kana bin abin kana ganewa? To nan muna neman me ka bari da ka bar duniya? A kiyasta nawa? Miliyan 4? Uku. Ta, miliyan 3. Miliyan 3. To, mu raba ta da wannan mu gani.
600.
Na? To, bari mu ji na wani.
Raba ta wannan oga ne.
Allah.
480 da.
Na?
Malam, 4,800.
4,000?
4,800 da naira 7.
Na.
Da ɗigo shida.
Mu bar ɗugon. Dubu nawa?
4,800 Da naira 7.
Takwas. Da naira 7 Da ɗigo shida.
4,800. 4,800 ko? Da me?
007 da ɗigo shida.
Point wani abu.
Haka ne.
Haka ne? To wannan a yi mana sau wannan.
Sau ne?
A,
Malam, akwai ɗigo ba.
wannan za a ina ɗigon yake?
A, ai ba za a bar shi ba.
Ɗigon me ne?
Ɗigo shida ne.
An shaɗa ne zai iya, in an shaɗa yi.
Eh, in bature ne sai mai da shi takwas.
A'a, mu bar shi, mu bar shi mu gani. Ma kar mu sa shi. Za mu ga meye ne?
Kana sa shi ko?
An je ƙarshe za a ga
Eh, kar ka sa shi.
Sau nawa?
Sau 104. 500?
A, 499. 499.
499.
Yawa, da ɗari tara da ashirin da takwas.
Da 928.
Da 28.
Yawwa. To, sau 26.
Ya zama 12,000, eh, sorry, miliyan 12.
A'a.
A, kai ka ce sau kaza.
A'a, sau 24 fa. Wannan ɗin sau wannan.
Oh, wannan ɗin.
Ba wannan ɗin ba.
Sau 26. Ya zama 124,000.
26. Ɗari da ashirin da huɗu.
Da 24. Da naira ɗari tara da tamanin da biyu.
Ɗari tara tamanin da biyu. To, nan ma haka. Nan ma haka.
Allah ga sarki ya ji miliyoyi ya ce a'a.
A, ya yi yawa mana. To, sai a yi sau 34 shi wannan ɗin.
Wancan ne.
Eh, sau 34. Bari mu ji na wani.
Ɗari da sittin da da sittin da uku.
Ɗari ɗaya da sittin da uku da ɗari da talatin Takwas.
Ɗari da talatin da takwas.
To. Da fa na iya lissafi a ATC.
Wannan ko sai a divide by 14 ko divide by 2.
A ya tafi yanzu ka a ATC. Da muna samun lissafi sai ka cinye duka.
Sai a sa wannan 81 da ɗaya.
Sai a sa sau Eh?
81.
Kowace ɗaya rabin wannan ba?
Eh, 81 da 719.
181 Da 700
Da ɗari bakwai. Sha.
Da 19.
Da 19 daidai.
Eh, daidai.
To da sha
81.
Wannan ɗin ma duka a'a. Haka ake yi ko? To, yanzu muna so mu ta haƙiƙ ko? Sai mu ce wannan sau 17.
Shine.
Sau wannan ko?
Eh, miliyan 1.
Yawwa.
Da dubu ɗari.
Wali eh?
Miliyan
Miliyan 1?
Eh. Da 300 da tara.
Miliyan 1 da me?
389.
389.
Yawwa. 2 Eh, miliyan ne.
Nan miliyan ne? Sai me?
223 223.
Yawwa. To sai mu zo mu yi wannan sau shida.
Wannan 163 ko?
Eh, a ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, shida.
Wannan 81 19 ai sau 14 ya kamata.
Kuma 900.
Sau nawa muka yi?
Sau 17.
Oh, sau 14 ne, sorry. Su 14 ne. Wannan ya ruɗe mu. Gaskiya ne, adadin ru'us 14. Bai yi ba. Eh to, wannan ɗin a yi sau 26? A yi sau 26. Mu tafi gaba ɗaya. Eh, miliyan 2 da dubu ɗari ɗaya da 24
Naira ɗari shida.
Da naira
Shida. Ɗari shida tara hudu.
Yawwa, to sai a kawo na mata. Sau in aka sa na matan wannan sau uku.
Da na gyatu nan
A za a yi daga na ita wanda baya sau uku.
300.
A tsaya malam, wannan za a yi sau uku.
374.
374.
Aha, 374,946. To ga na sai na uwa ko? Shi kuma nawa ne? Ga na uwa.
Kuma 499. 499 da 928.
18 ko? 14, 16.
Duka ya zama miliyan 2. Rubuta miliyan
Da mu yi wannan ɗin tukunna mana. Ehe.
Da haka ne malam.
Ana ku yi haƙuri, ku yi haƙuri.
Sai ka sa biyar.
Musa a nan nawa?
Biyar.
Biyar.
Tara.
Tara.
Tara ne wurin ƙasa. Tara.
Tara a nan?
Eh.
Nan.
Tara.
Tara shi ma?
Eh.
Nan.
Shi ma tara.
Shi ma tara.
Sai biyu.
Sai biyu.
To kaga amfanin wannan digon kenan.
Eh to tsaya ka ji. Ɗigon nawa ne ɗigon?
Shida ne.
A nan nawa ne ya saura ya zama miliyan 3? Eh, a ɗebe wannan a miliyan 3. Na?
Naira 430.
Naira?
430.
A yayi yawa.
A naira ba.
Eh, shi ne ce yayi yawa. An Na yadda in an sa zai yi din, amma me yasa za mu bar saura da yawa haka? Shi ne tambayar da na yi.
Digon ne
Naira 432.
Shi ne ma 3 million. Shi ne wannan digon da aka zaki a 3 ne ce.
Uku ne ba biyu ba. Miliyan 3 ne.
To, wannan 432 ba zai iya rabuwa da wancan matsalar ba. Shi ne dalilin fitowansa. Ba zai iya rabuwa ba bare a raba musu. Saboda haka sai a sai wani abu. Kuna ji? Wani abu na 432 da za a iya raba shi 624. Ina fata kun gane. A sayi wani abu na 432 da zai iya rabuwa 624, sai kowa a bashi nasa. Gwargwadon mai huɗu a bashi abu huɗu, mai ɗaya a bashi abu ɗaya, in minti ne, kun gane?
Dibino ne ma.
Yawa nan ne abin ɗin. A bashi, kowa a bashi nasa, kowa a bashi nasa, kowa a bashi nasa, kowa a bashi nasa.
In wani ya yafe shi ne.
Wanda ya yafe kuɗin ma gaba ɗaya ya yafu. Eh, gadon ma duka in mutum da hankalinsa ya ce ni gadon baba na yafe, ya yafu inda ya da hankalinsa kuma mukallafi ne. Amma shi ne ake ce akwai tasaluhu, akwai takhariju. Tasaluhu shine a takharij tukun da farko shine mutum ya ce ni gadon babanmu na fita ba na so, kharaja kharaja. Sai a zo a yi lissafi in 'ya'ya 10 ne, shi ɗaya ya ce ya fita baya so, sai a raba wa 'ya'ya tara, a yi lissafi kamar ba shi. Wannan shine takharuj. Tasaluh shine mutumin da magada duk suka haɗu suka yarda, kuma dukkansu mahankalta ne, suka ce kowa ne ya ce shi a bashi motan nan kawai ta yi masa, ko kuɗinta ya wuce gadonsa ko bai kai ba ko daidai ne, in dai dukkansu mahankalta ne suka yadda da haka to ya yi. Amma sharaɗi dukkan magadan mahankalta kuma su amince.
Banda mata a lissafi.
Ko ya fi abin da za zai gada inda za a raba, ko bai kai ba zai cika komai ba tun da aka ce su suka amince. Ina fata an gane.
Har matan malam.
Duka har mata in suna da hankali. Eh. Na'am. Alaikum salam.
Malam, asalin wannan matsala mai 24.
Eh.
Aka zo aka cire na umman, aka cire na zaujatu, zaujat, sai saura 17.
Eh. Eh, sai eh. 17 ta saura a nan.
A yadda za a su 17 ba zai rabu musu ba.
Eh, aka ɗauki wannan adadin abin da aka ɗau yawansu, wannan yawansu
Eh.
Yawanci a nan
lizzakari mithlu hadhil unthayni, aka ɗauki yawansu aka yi sau da wannan, sai ya ba mu.
Malam, yawanci a nan abun yake bari mu.
Yawwa.
Yake barin ka dai?
Eh, abin da ya saura malam, abin da ya saura za a yi sau da yawan waɗanda za su suka saura ba a raba musu ba ne.
Eh, wanda ba su samu nasu ba, amma kuma aka tashi rabawan hadda waɗanda ba a yi da su ba yana shafan su.
Yawa. Yawwa, to kaji. Eh.
Kaga ai nan ɗai ɗai ne amma huɗu ne ana, amma ya koma 104, nan ɗaya ne amma ya koma 26. Dole ya shafi kowa da kowa, kuma in ka raba za ka tara kowa abin da aka ce a bashi aka bashi. Allah sa ka gane. To sai ka kwafi wannan mutuwar taka, kuma sannan a ce maka addu'a Allah ya kai rahama kabari, Allah sa Allah ba mu guzurin da ku.
Na rubuta malam.
Mu tsaya mu samu guzuri tukun.
O dama shi ne dabaran Bahaushe ne?
Cewa
Cewa Allah ba mu guzurin jan da suwa.
eh, ai daga ce Allah ba mu guzurin da ku, to ai mu muna nan muna neman guzuri tukun.
Akar makallahu, Wannan da shi ne tasirin mas'ala.
Eh.
To a cikin wannan harkar gaba ɗaya dai, tasirin mas'ala shi ne ita ce babban mai wahala.
Eh. An ji waye? Ai baka zo gun wahala ba tukun.
To.
Wallahi munasakhat. Ah, akwai munasakhat. Me munasakhat? Wannan ya mutu, to kai ka mutu. Ga ɗanka, ‘ya'yanka, duk waɗannan ‘ya'yanka ne. Ka mutu ba a raba gado ba, daga baya duk sun mutu su ma. Suka bar ‘ya'yansu. Su ma ‘ya'yan suka mutu ba a raba gado ba, suka bar ‘ya'yansu. Yanzu wannan gado tukunna za a ɗauko shi daga nan, daga tushe. An yi wata shari'a a Kano, shekara 40 ana shari'ar. Wallahi shekara 40 akan gado. Saboda haka shekara 40 ana gado, ana shari'a, wanda aka mutu ɗin, ‘ya'yan ma sun mutu, wasu ma sun mutu, an haifi wasu, shi ne ake cewa munasakat. Wane ya soke wane, wane ya soke wane, wane ya soke wane. Ina ga a gani na wannan ya fi wahala.
Akaramakallahu, wato wannan shine hikiman da yasa ake cewa idan mutum Allah ya karɓi rayuwarsa ai gaggawa raba gado. Kaga da ba za a samu waɗannan
Da ba za samu wannan matsalar ba, bari a ji ta zuwa kotu.
Ba ya cewa ai dama ana so ya mutu.
To, ina fata an gane jama'a. Na'am, bismillah.
Wajen jinkirin a yi yarjejeniya a mutum ɗaya.
A ce me?
A ce, misali kamar yadda ka ce mutum ɗaya ce ni in za a bar min wannan.
Eh, sun yadda dukkan su mahankalta ne.
To aka makalla a cikin wasu akwai yarda na kawaici.
A?
Eh, wato zai yarda saboda
Na gane, na gane. Wato akwai yadda na jahilci. Saboda ba a gwada musu cewa haƙƙinku ne, ba wata matsala ka ce baka yadda ba. Kaga in ba a koya mutum ba sai ya ga kamar in ya ce bai yadda ba, za a yi ta surutu, za a yi kaza, za a ce ya fita daga dangi. Sai a koya masa. Shi ne nace jahilci shi ne tushen. In an koya masa cewa haƙƙinsa ne ya ce eh ko a'a, zai iya tsayawa ya faɗa. A gane? Ba da mutum ya sanar da haƙƙinsa, daga baya kuma ya ce ai ni saboda kawaici. Ah, ka ce ka sarayar, an rubuta, shikenan. Sai dai in wani wayo aka yi maka wanda baka san wannan wayon ba. Shi yasa ake son lawyer. A musulunci akwai lawyer wanda zai yi magana a madadinka. Ko a kotun musulunci, wakilin wanda yake ƙara ko wanda ake ƙara. Akwai wakili mutlaki, akwai wakili muƙayyidi ko muƙayyadi, ismul maf'ul. Wakili mutlaki, kace ka je ka saurari ƙara ta a wuri kaza, duk abin da ya amso, in ma ya shafi matsalar ka ne, to kai za ka ɗauka. A gane ko? Amma idan wakili muƙayyadi ne, to kai za ka ce kaza nake so ya zama result ɗin. Idan ya je ya faɗi abin da ba wannan ba, to ya yi wa kansa ba, kai baka yadda ba. To ana yin haka saboda haka wakilci gaskiya ne. Wakilci gaskiya ne. Kuma da sharaɗinsa, yana da sharaɗi. Wanda zai wakilta mutum yana da sharaɗi, wanda za a wakilta shi yana da sharaɗi. Kuma mutum ya wakilta ka, kamar ka ɗau lauya, sai ka je ka ji takun, irin takun maganarsa, sai ka ce kai na cire kai daga yanzu, zan nemo wani. Musulunci ya yarda da wannan, dan zai je ba da kai. Ya wato ya halatta. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allah ya taimake mu. Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Wannan ilimi da muke nazari a ciki, muna fata Allah ya ƙara fahimtar da mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.